Wajen irin sunayen Allah,
Na'am.
girmama Allah, ana cewa Allahumma.
Na'am. Na'am.
Kuma wajen salati ko kuma ana cewa ambace su, ba a ambata da wani shi Allahumma nan cikin sunan Allah, martaba wata irin martaba ce da ake amfani da shi a salati?
Na'am. A salati ga annabi. Na'am.
Sannan tambaya ta biyu.
Na'am.
Allah, ga shi duk muna jin irin abubuwa tarihin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
da irin abubuwan da aka sha da kai da kawo da sauransu.
Na'am.
Kuma ga shi kamar yadda ake faɗa, muka sani ko muka ji karatu ke bayyana mana.
Na'am.
Muradin Allah gaba ɗaya manzon
Sallallahu alaihi wasallam, haka yake.
Amma duk wasu abubuwa Allah sallallahu alaihi wasallam yana bin su da yadda tsarin rayuwa yake, za a tafi, za a yi kaza, za a yi kaza, a yi duka abubuwa ne.
Na'am. Na'am.
Ba a zo da wani al'ada wani za a keta Al'ada.
al'ada. Na'am.
Saboda abu ya faru.
Na'am.
A rabu da shi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma gashi mu a yanzu mutane yanzu kamar yadda muka fahimci Allah, kamar ma ba mu fahimce shi.
Na'am. Na'am.
Ta yaya za mu gane Allah?
Oh. Na'am.
Ta wacce hanya za mu bi mu gane Allah?
Ban magana.
Duk ta inda ya kullo mu gane cewa Allah ne.
Na'am.
Wannan shi ne.
Shine tambayi guda biyu. Babban magana ke. A tambaya ta farko wadda aka ji cewar Allah subhanahu wata'ala da za a yi wa manzo Allah salati an yi amfani da sunan Allahumma. Shi Allahumma nan da aka amfani da shi a sunan Allahumma za a ambata a yi wa Annabi salati. A me hikima ko ya aka kawo sunan Allahumma, ko kuma ma tun farko me ma ma'ana Allahumma? Malamai suna faɗa Allahumma kamar a ce ya Allahu ne. Ya Allahu aka kirawo Allah dan yi wani abu mai ce ya Allahu salli ala, sai a ce Allahumma salli ala, ko ya Allahu gifirli, ko Allahumma gifirli, sai a ɗauko a mai da shi aka yi nida'i, aka kira da nuna girman Allah da kaskantar da kai da nuna buwaya Allah, aka sa Allahumma. Wannan shine ma'anar Allahumma. Abin da yasa aka ɗauko aka yi amfani daga abin da malamai suka ce hikima, aka yi amfani da Allahumma wajen yi wa manzo Allah salati, saboda wato salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi wa manzo Allah salati wani abu ne mai girma da abin da ba wani abu mai girma da ya kai girman wannan. To kamata yayi a ɗauko munasabi a sunayen Allah, sunan da ya fi sunayen Allah girma. Domin duk sunayen Allah, kowane sunan Allah mai girma ne, amma ba sunan Allah da ya kai Allahu. Shine sultanul asami, kamar yadda suke faɗa, kamar ka ce sarkin sunayen Allah. Mun yi wannan karatun a farkon risala, malamai suna faɗin cewar ma yana daga yadda zaka gane wannan a shi kansa alamin Allahu, ba wani makhluki ko wani abu da za a kira shi da Allahu sai Allah a kowane yare. Kuma suka ce yana daga yadda zaka san shine sultanul asami, duk wani suna na Allah in ka cire wani harafi, tunda larabci ne, zai baka wata ma'ana, amma banda Allahu. Shi duk wani suna an ka cire wani harafin zai iya karya ya baka wata ma'ana, wataƙila wani ma an ka cire wani harafin zai iya baka wata ma'ana ma da bata dace ma da janibin Ubangiji ba, sai ka haɗa shi sannan zai baka wata ma'anar, amma shi banda Allahu. Shi yana Allahu ya baka dukkan ma'ana. To kuma kana cire harafi yana daɗa shiga cikin Allah, saboda shi ke nuni zuwa ga zatin Allah. Ar-Rahmanu sai ka ce sunan Allah ne, Ar-Rahimu sunan Allah ne, Al-Maliku sunan Allah ne, Ar-Razzaqu sunan Al-Quddus sunan Allah ne, Allahu ba sunan waye? Sai ka ce sunan Allah ne. Shi suka ce to kaga yana hakan Allahu la ilaha illa hu kenan. Idan ka cire harafi na farko ko da zai karye, to sai zama lillahi mulku samawati wal ard. In ka daɗa cire lami na biyu ka haɗa shi da wancan alifin, sai zama lahu maqalidi samawati wal ard. Ka daɗa cire lamin nan shi kuma ha'ina zai zama huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kana daɗa cire sunan harafi yana daɗa shiga cikin Allah, saboda me? Saboda girman sunan, yana kuma ishara zuwa ga huwiyar satin Allah. To tunda salati ga manzo Allah wani abu ne da ba abu mai girma kamar sa, to dole sai a ɗauko abin da ya fi kowanne girma a sunayen Allah a baya. Domin mutane ba a wato manyan bayan Allah sufaye, musamman sufaye da ƙarshe, suna yawan faɗa cewar jama'a fa dai yadda za a yi ƙarshen zamani, duk abin da za a yi a rungumi salati ga manzo Allah.
Duk abin da za, saboda me? Saboda fa salati ga manzo Allah wata ibada ce da ba ibadar da take da abin da take da shi. Wato akwai fadalu, akwai kuma maziyatu. Wato bayani ne yana buƙatar lokaci mai faɗi a bayanin wayannan, amma falalar wato girman ibadar salati ga manzo Allah ba ibadar da take ta. Za mu zo za mu ji a cikin Anwar Muhammadiyya da farko wanda manzo Allah ya nuna wannan a bayyane, ya nuna wannan ga hadisin Ubay bin Ka'ab wanda na sha faɗan sa irin wannan zaman. Malamai suna ta faɗa Ubay bin Ka'ab ya zo ya ce manzo Allah Rasulullahi, wanda Ubay bin Ka'ab sayyidul qurra, mahaddacin alqur'ani, duk mahaddata ma ba wanda ya kai shi, wanda duk wata salsala ma ta hadda alqur'ani tana cike yana zuwa Ubay bin Ka'ab, wanda Ubay bin Ka'ab ya haddace Qur'ani ko yana ɗaya daga cikin sahabbai mahaddata alqur'ani tun manzo Allah yana nan. Su wani abu bai sauka na alqur'ani ba ya kwana sai sun haddace. To shi Ubayyu shine gaban su. To shi kuma me yasa ya zama shine gaban su? Ya karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe a gaban Annabi. Ya bijirar da Qur'ani daga farko har ƙarshe, wanda ya samu darajar da shi sa Allah ya ce da manzo Allah ma ya kira Ubayyu ya ce ya karanta ma Qur'ani in ji shi. Ubayyu bin Ka'ab, saboda abin da ya samu da kuma girman manzo Allah. To kaga malamai suka ce ba abin da ya bashi wannan ya samu ya ƙara samun irin ruke salati ga manzo Allah, domin sahabbai suka zo suka tambayi manzo Allah buto in fa ya gaya musu wannan mutuwa tana bayan wannan abu, su mutu a ce su bar wannan abun sai dai su mutu. Ya zo ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, ni mai yawan ibada ne, nawa zan sa a ibada ta in maka salati? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda ka so Ubayyu. Yace in sa maka kashi 1 cikin 4 na ibada ta amma salati. Manzo Allah ya ce in ka yana da kyau haka yayi, in amma ka ƙara fa huwa khairul laka. Yace to in sa kashi 3 duk ibada ta, kashi 3 raba kashi 3, kashi 2 duk ibada ta, kashi 1 maka, kashi 3 kashi 2 maka ibada, kashi 3 masalati. Manzo Allah ya ce yayi kyau amma ka ƙara ya fiye maka. Yace to zan raba kashi 2, kashi rabi maka duk salati, rabi ibada ta. Manzo Allah ya ce yayi kyau amma ka ƙara ya fiye maka. Ubay bin Ka'ab ya ce to ya Rasulullahi, zan sa duk ibada ta salati gare ka. Kaga manzo Allah ya ce idan yukfa hammuk wa tughfar zambuk. Yace to a sannan ne fa in kai haka za a ije maka duk abin da ya dame ka, za kuma a gafarta maka duk zunubanka Ubay. To Ubay fa tun da ya kama wannan salatin na manzo Allah, sun yi alƙawari da manzo Allah da wannan bayan ga Qur'an sa yana nan, to fa ba inda bai kai ba ya kai har manzo Allah kira shi ya ce Ubayyu, Allah ya ce ka karanta mun Qur'ani. Manzo Allah Ubayyu ya ce ya Rasulullahi, an ambace ni a wajen Allah, Allah ne ya ambace ni. Ya ce Allah ya ambace ka. Ya ce Ubayyu bin Ka'ab ya karanta muku, ya fashe da kuka saboda munna. Ya ce manzo Allah, Allah ya ce masa ya karanta masa Qur'ani. To Ubayyu bin Ka'ab kaga to saboda wannan girman ibada ta salati, to shi sa aka ɗauko munasabar da aka ɗauko Allahumma kenan. Ina ga mana girman ibada ga salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna faɗan cewar duk wata ibada tana lalacewa amma banda salati ga manzo Allah. Duk ibadar da mutum yake yi zai iya yin wani abu ya lalata ibada nan, amma salati ga manzo Allah ba ya lalacewa. Suka ce malamai hatta ko ridda mutum yayi ridda ba addini, to salatin da yau manzo Allah yana nan an jingine shi, in da ya da musulunci za a ɗauko a dama da. Amma mutum ya ridda duk abin da ya da kamar ran da uwarsa ta ba shi da wani aikin alheri ko ɗaya, duk abin da ya lalace sai dai yi wani sabo. Idan haji ma yayi ya ruguje, ya da musulunci sai ya je ya kuma yin haji. Ko me yi ƙwarai kuwa mutum ya yi haji sai ya yarda, in ya da musulunci ba wancan haji ai ya rushe. Kwarai kuwa ya khabu dan na amalkum haka nasu ya ce. Amma banda salati ga annabi suka ce shi baya lalacewa saboda girman salati. Wannan shine munasabar aka ɗauko Allahumma aka yi amfani da ita a wajen salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kashe mu a hanyar salati ga manzo Allah. Wannan kenan. Ba ta biyu kamar da a gurguje aka faɗa cewar Allah to ya za ya gane Allah? To ai ni ma wani hanya muke nema mu ma mu ga ya za ya gane Allah, ai shi yafi komai wahala. Kuma kamar yadda dan magana abin da ya dan tabo a ciki ya cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi shine komai, shine asalin komai, komai ma daga gare shi yake. To amma kuma sallallahu alaihi wasallam saboda ladabi ga Allah da kuma bin shari'a, manzo Allah yana bin abu komai daki daki kuma ya bi shi a shari'ance. Wannan kuma haka yake, kamar yadda bayan mun taso ko wancan satin mun ya kisar hijira ɗin nan, manzo Allah sun turo sai na Abubakar, sai na Abubakar ya tsorata ya dame na za su gan mu ya Rasulullah. Manzo Allah ya dafa cikin dutsen, sai ga hanya ta sauka, ga ruwa can, ga kwale-kwale, gashi ana jiran su. Yace Abubakar, me zaka damu, in ma an zo sai mu bi ta nan mu shiga kawai. To wannan kaga wato wai ka san wannan hijira da aka yi wata hikima ce, ba wai ba a yadda za a yi ba ne. Wane mutum?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da wancan zaman na faɗa, idan duk halitta za ta tarawa annabi ya ne shi. Amma za a je har yaƙi, kaga an masa, an jefe shi da majaujawa, jini ya zubo a fuskar sa, ana yaƙi. Duk da dai zaman manzo Allah shi sai na Ali yana faɗan, yana cewa wajen ɓangaren shuja'a da sadaukantaka ta annabi, yana cewa duk girman mu, mu duk wanda ake ji da Musa daukai, idan bala'in ya kai bala'in yaƙi, a bayan annabi muke fakewa. In bala'i yayi bala'i, to manzo Allah shi kadai ba yadda halitta za ta yi da shi, ba mala'iku ma za su yi da shi, bare ma mutane. To amma kowa yana bin su kamar daga bala daki daki din. To idan da hanyar da za a gane Allah, to ita ce wannan, kamar yadda bayan Allah suke faɗa, shine ai ladabi ga Allah, abu kuma shari'a Allah, abu shari'a Allah. Kar ka bi hanyar da ko Allah ya maka wata ba shi sa ba ga manyan bayan Allah ba sa yadda wani abu da Allah ya musu baiwa da shi na karamomi su bayyana wannan abin, suna ganin wannan ma naƙasu ne. Ka yi abu na wahala yadda kowa yake yi ya fi, saboda kai ladabi ga Allah. Ba sa yadda irin wani abubuwa. Bari ma suna cewa ma duk mutumin da ya kai matsayi a wurin Allah, har Allah ya girmama shi, yana bashi wani abu na karama, domin abin da ake cewa karama kharqul adata, abin da zai keta al'ada, ya tsaya yana yin wannan abin. Suka ce kamar mace ce tana haida ba ta ibada, ya tsaya ya samu naƙasu, ya tsaya a nan inda yake. In yi wasa ma wannan ya tsaya ne wannan karama zai iya faɗuwa ma ya saraya ma daga inda yake, saboda wannan wani ci baya ne. Su ba sa kallon wannan babbar karama da suke faɗan. Karama shine a ganka akan shari'ar manzo Allah, ba ka saba annabi ko muka kuma kamar yadda gashi manzo Allah abin da yake din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai zo hikima ce, abu komai cikin yadda Allah ya tsara abu wannan saboda a kai magaci. Shi ba sa barin almajiran su, wani ma zai yi wata karamar, ba sa yadda ma su yi. Zaka ji bayan Allah an ka ringa jin kissoshin su suna yin, sai ga wani ma yana irin wannan kita al'ada, ko su ɗauke abin su shafe ya daina gani, ko su yi mafara, ko su tsawatar da shi lalle wani abin ya daina yi, saboda ba hanya ba ce wacce take bayan Allah da kuma hanyar da manzo Allah ya aka banyan bayan Allah tun daga annabawa da waliyai suka ɗauke ta, ita ce hanyar da za su bi din har zuwa Allah. Duk da dai wannan abin suna yi, illa iyaka kuma zaka ga karama kuma Allah ya yarda da bawan Allah, wani ma ko bai nufi abin yayi ba, Allah zai yi shi. Shi za ma wasu malamai suke ba manyan su ba suke cewa ma ita karama ita take yin kanta. Shi wali ma wanda inda ya isa ya kai inda ya kai din, ba shi ke nufa a yi ta ba. Saboda meye ne wai karama ke al'ada? Wani abu ne da wali ya so a zuciyarsa, yanzu nan sai Allah ya yi abin. Suka ce abin da yasa yadda abin yake afkuwa ya afku da kansa, saboda Allah yana kishin zuciyar bawansa na Allah. To da zuciyarsa ta ta'allaka yana son wani abu, sai Allah ya ce ai maza ai abin dan zuciyarsa kar ta kuskura kalla abu, ta data kalla Allah. Shi yasa da ya so abu, shi yasa manyan bayan Allah da ka zo ka gaya musu wani abu ya dame ka, ka yi shekaru ma kana addu'a abin ya kakare, kana gaya musu wani da ya tausaya ma a minti ɗaya sai ga yanzu buƙatar ta biya. Saboda shi zuciyarsa tana ga Allah. Da ya ga abin ya ɗarsu a ransa, ko ya tausaya, ko ya juya abin, ko ɗaga hannu kawai ya addu'a, yanzu nan sai Allah ya abin. Saboda me? Saboda sun isa a wajen Allah. Ko da ya ce ba komai, to shikenan ko insha Allah ba komai din. To ba hanyar din da za a samu Allah ko a gane Allah, a bi hanyar da manzo Allah ya bi, a bi hanyar da bayan Allah suka bi, shine bin shari'ar manzo Allah sau da kafa. Duk yadda mutum ya kai da girma a wurin Allah, ya saba wa shari'ar manzo Allah, ƙarya yake yi, ya rabu da Allah. Ba abin da mutum zai yi kuma ya saba shari'ar manzo Allah ya ce yana tare da Allah, wannan babu, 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 ba za ma malamai su waye ma suna faɗan kar ma ka bi wanda duk kaga shari'arsa ta kauce, ko yana kawo maka labari daga sama. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, masha Allah. Allah ya riko da na'am. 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 Ƴaƴayensa. Eh, ai gashi kamar ga na faɗa baya, aika an to da Ummu zai na Fadima da Ummu Kulsum, an to da ita. Sai na Zainab daga baya ita ta yi hijira ta to, saboda tana tare da mijinta. Mijinta kuma sai da tana Zainabu a mahaifinsa mushriki ne. Tana tare da shi, daga baya a tsace da daddare ta taho, abubuwa sun auku marasa daɗi ma, domin tana da juna biyu ma, wasu kafirai sun biyo ta har suka jefe ta da mashi, suka same ta ta faɗi har ta yi ɓari ma. Amma dai ta zo Madina, amma dai wannan rashin lafiya bai barta ba har ta yi wafati. Mijin nata kuma ya biyo ta, ya zo har Madina wajenta, duk da daga baya shi ma ce ya karɓi musulunci ya shiga, amma daga baya ta zo sai tana Zainab ita kusan kamar ita kadai daga baya ta hijira. Amma ita sai da tana Fatima da Ummu Kulsum kaga sun to tare da manzo Allah da ya aika Zaid bin Harisata ya je to da su, da kuma sai da tana Saudatu bintu Zam'atu, duk gashi mun faɗa yanzu a wannan karatun namu na yau, tare da su ya to. Na'am. Fatima ta Zahra girman shekaru, sai da tana Fatima ita ce karamar su ai. Sai da tana Zainab ita ce duk babba ƴaƴan manzo Allah, sannan Ruqayya, sannan Ummu Kulsum, sannan sai tana Fatima. Sai da tana Fatima girman daraja ta fi ƴaƴan Annabi, amma shekaru duk sun girme ta.
Ƙwarai kuwa. Kuma ita annabi kaɗai ya wafati ya bari. Kuma Allah ya yi azurta ta duk zuriyar manzo Allah daga nan har ila yawmil qiyamah duk daga jinin Sayyidatina Fatima ne. Wayancan duk jinin su ya yanke daga baya, duk ba samu Allah bai wanzar da 'ya'ya daga gare su ba. Kuma daga Sayyidatina Fatima din ma sun fi daga wajen Sayyidina Hassan akan Sayyidina Husaini. Akwai Husaini da yawa, kamar kaga Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini ne, amma ba su da yawa. Amma jikokin Sayyidina Hassan ko ga su nan birjik, duk galibi sharifai jikokin Sayyidina Hassan ne. Daga jininta, daga tsatsanta Allah ya wanzar da zuri'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaka, amin amin. Allah ya riko da hannayen, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya mana maganin abin da yake damun mu. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, wanda suke da wani abu da ya dame su Allah ya musu maganin sa, Allah ya biya mana dukkan bukatun mu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha. Ya al-maghdubi alaihim.